Shari'an da ake yi a Kano, sun sake ƙwace kujeran a kotun ɗaukaka ƙara. To an samu kurakurai, alƙalan sun ba wa gwamnan Kano nasara ta wani fuska, sun ba wa kuma su Gawuna nasara ta wani fuska. To yanzu alƙalin alƙalai na ƙasa ya ce za a duba shari'a a tabbatar an yi adalci. To kuma ana ta saka baki, manyan ƙasa suna ta sa baki cewa lallai a tabbatar an yi adalci a shari'an saboda kar ya jawo yaƙi da tashin hankali. To shine ake neman izinin ku kuma akan ku ja hankalin cewa lallai ba a son abin da zai taɓa Kano a arewacin Najeriya. In abu ya taɓa Kano, zai taɓa ƙasa duka. Yi ƙoƙari a tabbatar da adalci, kada wani fitina ya taso. Salamu alaikum. Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne wanda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aika ni wajen Chief Judge in kai wasiƙa wanda take ta yawo a cikin social media. Kuma na kai, suka bani takardan cewa sun karɓa. Wannan takarda ni na nemi izinin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa za a aika wannan takarda akan ya sa mana hannu, muna so ya sa baki akan wannan shari'a cewa ai adalci. Cewa da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi cewa ai adalci ba maganan shi ba ne, maganan Allah ne da Annabi. Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza hakamta fa'adil, in za ka yi hukunci ka yi adalci. To dama aikin malamai shine su ja kunnen kowa ma har da alƙalai su yi adalci. Da haka dan ya ce a yi adalci magana ne da ya zamo wajibinsu, kuma shi yasa ma aka yi a rubuce. Da abu ne da ya saba dokan ƙasa, to da sai dai a yi shi da baki, a ce ana so a goyi bayan wani, a yi ta bayan labule, a bada cin hanci da sauransu. Amma takarda ce cewa a yi adalci, kowa ma haka yake faɗa. Wasu suna faɗa, wasu lauyoyi suna tattaunawa a jaridu, wasu dattawan ƙasa da ƙungiyoyi har ƙasashen waje ana ta maganganu da cewa a yi adalci. To cewa a yi adalci wa alƙali ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, sunnan Allah ne da Annabi. Duk ƙasa ma so suke a yi adalci. Kuma akwai wani ɗan kuskure da aka ɗan samu da shi ne ma yasa nake wannan bidiyon don in warware wa mutane. Akwai bambanci tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation da kuma ita wannan takarda da aka aike ni da ita, wanda letterhead ɗinta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ba su ba ne suka yi wannan takardan, ba ta hannunsu ta fito ba. Shi yasa sakataren su ya yi hira da 'yan jarida ya yake cewa ba su san da wannan takardan ba. Har ɗan jaridan ya ce masa, amma an ce akwai ɗan uwanku ne ya tabbatar da cewa an yi haka da sanin shi aka yi. Sai ya ce ba shi da labari. To kuma gaskiya ne, ba shi da labari a matsayin shi na sakataren mu'assasa, saboda lokacin ma baya ƙasa, yana Morocco. 1 ga watan Disamba ne aka yi maganan, ya ɗau lokaci, yanzu kuma muna ƙarshen Disamba ne. Kuma da yake ba foundation ba ne na nemi ta hanyar ta in yi, so ban tuntuɓi ciyaman ɗinta ba, ban tuntuɓi sakataren shi ba, sai na amfani da tsohon letterhead ɗin shehi wanda yana amfani da ita har yanzu. Domin letterhead ɗin foundation shekaranta 20 da wani abu ne aka fara amfani da ita. An kafa foundation, an mata rijista 97 ne. To shi kuma wancan letterhead ɗin da na kai wasiƙan da shi, ita shi yake amfani da ita fiye da shekara 40. To kuma dama shi salon aikansa kala-kala ne. Wani sa'in zai baka compliment card ya ce ka je waje da aika. Wani sa'in zai haɗa ka da su na ɓangaren Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation su maka takarda. Wani sa'in yana da sakataren shi kuma daban wanda zai maka takarda, wato zai aika shi ta hannunsa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda daɗin ake idan ta kama. Duk yana irin haka. Wani sa'in kuma zai haɗa ka da wani ɗansa ne, sai ya ce ku je tare a je a nema ma wani aiki ko a yi masa wani abun alfarma, ya ce ka je Abuja ka samu wani ko ka je wani waje kaza. Wani sa'in kuma za a haɗa shi da waya ne da mutumin, ya ce eh, ni na aiko wani a taimake shi, da yake shi mai yawan al'umma ne. To amfanin warware waɗannan abubuwa saboda kada a aza ko maganganunsa suna warware juna, ko kuma a aza akwai wani rashin fahimta. Ba haka ba ne. Muryan da aka ji yana cewa shi takarda ba daga wajen shi ba ne, shi wanda ya yi masa tambayan Almajirinsa ne wanda ya saba karanta masa jaridu, sai ya ce masa takarda tana yawo tana cewa ka sa baki a shari'an Kano, ka ce wa alƙalin alƙalai ya yi adalci, yau takardan take ta yawo. Sai ya ce a shi takarda ba daga wajen shi ba ne. To takarda kuma an yi ta tun 1 ga watan Disamba. Hidimomin da ya sa a gaba da kuma yawan takardu da yake fitowa daga wajen shi da ayyuka da lamurmura da yake yi, to ba zai yi a kawo masa magana da wannan salon ya kawo wancan maganan da aka yi har an wuce ba, dan ya kusan wata yanzu. Kuma wanda ya yi waya, akwai wanda ya yi waya a wajen, aka yi masa waya ana tambayan shi maganan takardan, shi director project ne na foundation aka masa tambaya. To su suna magana akan foundation ba ita ta yi takarda ba. Da haka wannan muryan shehin magana ce wanda ba ta da warwaran juna da tawa da na saka yanzu, saboda su suna magana cewa foundation ba ta yi ba, suka ce ga ta ɗinsu, kuma haka ne, foundation ba ta yi ba. Sakataren ma ya yi magana ya ce lallai shi bai da labarin magana ta fito daga ɗan uwansa. Sannan ciyaman ɗin foundation ya mun waya ya ce mun ni ne na kai takarda. Ya ce masa lallai an yi haka, amma an samu gap communication ne, lokacin ya yi tafiya ya je taro Dubai, shi kuma sakatare ya je Morocco taro, duka ba sa nan. To ban bi ta hanyar foundation ba da na nemi izinin shehi ya yi mana wannan sa baki a tabbatar da adalci, wanda aikinsu ne su malamai, wanda hakan zai yi wa al'umman Kano daɗi. In an yi adalci kowa zai ji daɗi. Duk wanda kaga in an yi adalci ya koka, to so yake yi kenan a yi masa shi yanda yake so, ba adalci ba. Na haka in an ce a yi adalci ba a ɗauki ɓangare ba, tunda su shehi iyaye ne, in sun ce a yi adalci sun yi aiki ne da Allah da Annabi ya ɗaura suka ɗaura musu cewa su yi kira ga al'umma, su kira alƙalai a yi adalci, ba su ce a goyi bayan wani ba. Da haka duk wanda ya koka akan wannan maganan, to kaman kenan in an yi adalcin bukatarsa ba ta biya ba ne. Kuma da haka duk maganar da shehi ya faɗi cewa bai san da takarda ba, yana nufin takarda wacce Sheikh Usman Bauchi Foundation ta tura, to kuma bata yi ba, gaskiya ne. Da haka bai san da wannan ba, babu. Amma wannan akwai ta lallai, ni ne aka aika, kuma na je wajen alƙalin alƙalai na kai takarda, sun karɓa, na karɓa amsan da suka bayar, kuma ta shiga midiya ne ma ba da sani na ba. Amma da ke shi babban mutum ne, koya in takarda ta je wani waje za a samu su ɗan ɗauka a yaɗa ya shiga midiya. To wannan dalilin yasa abin ya fita. Kuma shi ma wannan muryan da aka sa na shehin ba wai an sanar da shi ana ɗaukan muryansa ba ne, waya ne aka yi wa director project na foundation cewa an ga wata takarda tana yawo. Su kuma lokacin ba mu yi communication da su ba, akwai gap na communication. Sai ya tambayi shi a lokacin, shi mai karanta masa takardan ya tambaya, shi kuma director project din sai ya tabbatar wa wanda ya masa wayan cewa eh, ba daga wajen shi ba ne. To daga baya kuma ne suka gano cewa, bayan sun tuntuɓe ni suka gano cewa daga lalle da sanin shi. Da haka salon aikan shi na da yawa. So haka wannan ina jan daga ƙarshe kuma ina jan hankalin mutane cewa kar mu bari harkan siyasa ya kawo mana rikici ya ɓata al'umman Kano. Muna ƙara jan hankalin alƙalai su yi adalci saboda a zauna lafiya. In an yi adalci kowa zai ji daɗi. Duk wanda yake goyon bayan wannan ɓangaren da wanda yake goyon bayan wancan ɓangaren, kowa bai yi laifi ba. Dokan ƙasa ta baka dama ka zaɓi duk wanda kake so. Da haka da wanda ya zaɓi can ɓangaren da wanda ya zaɓi can ɓangaren duka kar wani ya ga laifin wani. In ka ga laifi na dan na zaɓi nan ɓangaren, to kai ma na ga laifin ka, ka zaɓi can ɓangaren, me yasa baka zaɓi nawa ba? To da haka su ma kansu 'yan siyasan ba sa faɗa, ba a siyasa da gaba, ana tafawa a Abuja, ana zama tare, fati daban-daban amma kuma ana tare. To mu ma al'umma mu zama haka, ka yi zaɓi duk wanda kake so kuma ka zauna lafiya da 'yan uwanka. Kuma muna fatan Allah ya sa wannan shari'a a tabbatar da adalci. Kuma muna miƙa wa Maulana Sheikh godiya na izinin da muka nema da alfarman cewa ya sa baki a yi adalci, wanda dama aikinsu ne, suna faɗa kullum a wa'azi. Kuma ya faɗa lokacin zaɓen 2019, an so a samu rikicin siyasa a Bauchi, ya fito ya ce lalle a tabbatar an yi adalci, kar wanda yake baya a dawo da shi gaba. Kuma a lokacin an yi irin wannan a Kano, har suka yi ta sassakawa a midiya. To wannan shi ba sabon abu ne a wajen shi ba, ya ce a yi adalci wa INEC, ya ce wa alƙalai su yi adalci, ya ce wa al'umma su yi adalci. Allah ne ya fara faɗa, Annabi ma ya isar, shi ma yake isar da saƙon. So kar a aza akwai warwaran juna.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ne suke kare kansu, suke kore takardan daga wajensu, kuma gaskiyansu ne saboda ba da takardansu aka yi ba. Wannan tsohon takardan shi da aka saba yi da shi ne, wanda kuma har yanzu din ana amfani da shi in dai ba ta foundation ba ne, in hakan ta kama kamar yadda yanzu ta kama, ko ya ba da letter headed, wato compliment card, ko ya ba da ya yi aika da waya da ya sa a haɗa shi da mutum. Salo salo kala kala yake, ba mutum da yake aika ba, yana aika mutane kala kala saboda yawan al'umman shi. Salamu alaikum.